A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, wanda suke kan yanar gizo Facebook, TikTok, YouTube channel, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, mun saba gabatar da fa'idoji, asrar daban-daban. Musamman wannan shekara ta 2025 da muke ban kwana da ita a yau, muke ƙoƙarin shiga shekara ta 2026 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna ta ƙoƙarin yin bayani game da abin da ya shafi fa'idoji da asrar na ita sabuwar shekarar 2026. Kuma lambar da muka saba amfani da ita ta shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana plus, alamar tarawa kenan, 234 81 33 33 22 89. To alhamdulillah, mun yi bayani a kashi na farko inda muka yi maganan ita wannan shekarar akwai aya ta inna ma amruhu iza arada sha'anan yaqula lahu kun fayakun da take ɗauke da adadi 2026. Mun yi bayani a kashi na farko, mun yi bayani a kashi na biyu, mun yi bayani a kashi na uku, inda a kashi na uku muka kawo ma iya cewa bismillahir rahmanir rahim da inna fatahana laka fatahan mubina, sai kuma ja'ibu, wanda muka ce in aka tare adadin su sukan ba da Na'am, sukan ba da su ma 2026 a kashi na uku kenan.
ranan ko?
To a kashi na huɗu za mu dora insha Allah rabbi. Kamar yadda muka yi bayani, ita wannan shekara ta miladiya shekara ce ta ita ma ta musulunci. A farko mun yi bayani, duk da dai a farko bayanin da muka yi akwai dan juya abin da muka yi na wurin bayanin shekara. Ita shekarar da muka kawo ayan nan ta cikin Suratul Kahfi, wala bisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. To mi'ati sinina, a bayanin da muka yi na farko mun ce shekara 300 shekarar kamariya. To ba kamariya bace, shekarar miladiya, ko in ce shekarar shamsiya, ita ce mi'ati sinina, shekara 300. Wazdadu tis'a kuma ita ce shekarar kamariya, ma'ana shekarar hijiriya kenan. Ma'ana kamariya ita ke da alaka da hijiriya, ita kuma shamsiya ita ke da alaka da miladiya, ma'ana Gregorian calendar. To duk inda aka samu shekara 300 a shekarar miladiya, ma'ana Gregorian calendar, shekarar bature, to idan aka duba shekarar musulunci, shekarar kamariya, za a samu shekara 300 ne da tara. Shine Allah ya ce wazdadu tis'a. To tis'a ɗin nan akan shekarar kamariya take, saboda bambancin kwana 11 da ke tsakaninsu. Shekarar shamsiya tana da kwana 365, shekarar kuma kamariya tana da kwana 354 sanadu. Wani lokaci ta zama 355 ba.
Idan babu wannan basɗi, Ta za a yi haka ya fito?
Na'am. Ba zai fito ba, dole wannan kwana 11
da suka yi shekara 300 kawai aka ƙara tara tara kwanuka ne ko shekaru ne?
Shekaru ne. To wannan taran nan su ne suka haifar a tsawon shekara a Abin nan shekara 300.
abin nan aka yi.
To akramakallah, Malam Usman, za mu shiga kaifiya ta huɗu a cikin fa'idojin wannan shekara ba.
Alhamdulillah.
Insha Allah, duk da muna ɗan tattakaita abubuwan saboda kada bidiyon ya tsawo ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Za mu fara da iza ja'a nasrullahi.
Suratul Nasr.
Suratul Nasr ba.
Na'am.
To dan rubuta mana aya ta farko, iza ja'a nasrullahi ba. Iza ja'a nasarullahi. Yawwa. Wal fatah, wal fatah. Na'am. Masha Allah.
Na'am.
Sai fa'un ɗigo ko? To sai mu tare adadin ta mu gani.
Na'am. Sai muka ce alif.
Iza ɗari
702.
Na'am, 702. Iza ba? Na'am.
Ja'a.
Ja'a.
Sha biyar. Ba za mu iskaɗe ɗin wancan ɗin ba.
Ja'a biyar ko?
Ya zama da bakwai.
Yawwa, 707. To sai
340.
Na'am.
Nasru.
Nasru.
Da arba'in.
340.
1047.
1047.
To sai mu ɗauki Allahu 66.
Allah 66. 1113.
1113 fa?
Wal Fath.
Wal Fath.
37.
37 wal kenan.
Wal Fathu.
1150 kenan ko?
Dubu
1150.
Kasa wancan.
A'a, iya nan dai inda muka tsaya wal ɗin nan.
Wal ɗin nan.
Muka sa 37 ba shi ba ne ba da 1150?
Da 50, eh.
Yau wato sai a sa fatahi ɗin ko?
488.
488 fatahi ɗin ba? Ya zama nan biyar ko?
5 3 8 da 1600 30 da ainihin takwas.
Na'am. 1638, to aje suna sama nan ƙasa. 1638. Iza ja'a nasrullahi wal fath. Wannan ayar adadin da ta ɗauka ko?
Na'am.
To sai mu ɗauki sunan Allah Razzaqu.
Na'am. Shi kuma.
In muka ce Razzaq
Oh, 300 shi kuma.
308 ko?
Takwas.
Razzaqu ko? To sai ka shigar.
Mun shigar da
Razzaqu yana ɗaukar 308.
Yawa, mun samu 1946.
Na'am, to sai Hasibu, sunan Allah Hasibu, in muka rubuta shi.
Hasib. Shi kuma yana da ainihin 70.
Hasib. In muka tare adadin misali.
Takwas.
Na'am.
Yana 80.
Yawwa, takwas.
Yana 80.
Sai ga 60 ko?
Yana
Sai ga 10, 78. Sai ga ba'un biyu ko? Ya zama 80.
Adadin wada'u.
Wada'u kuɗi. Na'am. 80 kenan.
Kai mutanen da.
To shigar da shi.
Euro kenan.
Shigar da 80.
To 80 mun shigar da shi. Na ran Allah.
To 2026. Ta fito ko?
Ta fito daidai.
Na'am.
Wato
Shekarar 2026 kenan.
Na'am. Wato ita wannan Aya ta suratul Nasri.
miladiya. Nasari. Iza ja'a Nasrullahi wal fath.
ta farko.
Aya ta farko.
Da ita da ainihin wa'annan sunaye guda biyu.
Razzaqu da Hasibu.
Wato Razzaqu da Hasibu.
Na'am. To in aka tare su su ma za su ba da shekara 2026.
Allahu akbar.
To shi ma wannan ana yin aikin.
Na'am, sun yi muwafaka da ainihin daidai adadin ita wannan shekara.
Adadin wannan shekara ta miladiya ba. Kamar yadda muka yi bayani a na farko da na biyu da na uku. So shi ma duka ida kaifiyar haka ake yi.
Alhamdulillah.
Duk wanda mutum ya ɗauka jalabi ne mai girman gaske, kuma ana samun biyan buƙata, ma'ana ana karantawa 2026 misali. In ka ce bismillahir rahmanir rahim iza ja'a nasrullahi wal fath, sai ka ce ya razzaqu ya hasib, sai a karanta Ko ya hasib ya razzaqu.
kuma ya Hasib ya Razzaq. Haka ya kamata, saboda ya zamo shi wannan shine da adadi ƙarami.
Shine mafi adadi ƙarami ba.
Wancan kuma ya zama
sai adadi babba. Ko kuma da yake ita iza ja'an ta fara da 1000 da wani abu, razzaqu 300 da wani abu, sai ya zama to
da wani abu, ya Hasib ya Razzaqu za ja'a nasrullahi wal fath.
Na'am.
Na jin zai fi.
Zai fi kaifiyar haka. Ya hasibu ya razzaqu idza jaa nasrullahi wal fath. To a haka kaifiyar tafi. A fara da hasibu saboda shi ke da adadi ƙarami 80, razzaqu yana da adadi 300 da ƙwaya takwas, sannan sai idza jaa nasrullahi tana da adadi 1638. So haka ake yin aikin, kuma kamar yadda muke ta faɗi dai ana yi karanci kwana 10. Za a iya a zama guda a yi har kullum a yi har kwana 10. Mutum bai da dama da zai iya wannan kuma, to zai iya ɗaukar shi a kwana 10 ya haɗa adadin. Ma'ana 2026 musamman kowane wata. So zai ga abin ajaib wajen jalabi da alkhairi sosai.
Kwanakin nan da ake cewa na 10 ɗin.
Na'am.
Wato an tara wa'annan adudda ne.
An tara su.
Sai su kuma aka ba da wani nau'in sauƙi a cikin kwanuka.
sosai A cikin kwanukan ba. To insha Allah rabbi za a ga abin mamaki in Allah
ya fitar, wato shine ainihin sirrin.
Sirrin.
Sai ya ba da ya'un ta zama ya'ul yusri.
Na'am, masha Allah. So Allah ya taimaka. Za mu dora insha Allah rabbi a kashi na 5, wannan shine kashi na 4 da wasu fa'idojin. Sannan wannan ana iya jujjuya su ta bangarori daban-daban. Ba iya har mun kawo yadda ake sauka da Alkur'ani da dai shauran wasu a bangarori da sauransu. Kuma kafin dai a shiga aikin ana so a yi alwala a nafila raka'a biyu, Fatiha da alam nashra, Fatiha da izaja, bayan an sallame kuma sai a istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, su ake ce mai fitahul amal. Kuma ana iya yin aikin ko da wani lokaci, da safe da rana da yamma.
Duk sanda aka samu dama ko kuma ma cikin dare, musamman a sabo wannan shekara ta 2026 da zamu shiga insha Allah.
Fatan dai muke waɗanda ake yi dan su ya zama masu ƙoƙari da yin ijtihadi.
To Allah ya taimaka insha Allah, a ci gaba kasancewa tare da mu.